Daga ji kun san lokaci yayi. Yau za mu saki wannan shahararriya da muka yi da Malam Musa, wanda aka fi sani da Malam Ayuba Mai Gadi na cikin shirin Daɗin Kowa, Wasa Farin Girki. To yanzu gaya musu da kanka.
Wannan gaskiya ne. Sunana Musa Garba, wanda kuka fi sani a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Malam Ayuba Mai Gadi, Wasa Fara Girki.
To yau mun yi hira da shi ta musamman, don haka kar ki sake, kar ku sake, kar su sake, kar kowa ma ya sake, mace da namiji, yaro da babba, ya kamata a tsaya a nutsu a ji abubuwan da ya faɗa a wannan hira. Mun gode, Allah mai mana da bakon mu gida lafiya.
Amin, amin, amin. Ni ma na gode.
Malam Ayuba, wanda aka fi sani da Mai Gadi na Daɗin Kowa ko? Wani saƙo za ka tura ga masoyanku Nijar, kamar Chadi da sauran garuruwa da dama?
Saƙo na, su ci gaba da kallon Daɗin Kowa da duk ko gaba ɗayan mu ma, duk film industry, da kuma su ci gaba da kallon Malam Ayuba Mai Gadi. Kuma ina masa fatan alkhairi. Dan Allah dan Annabi ku bari to ya huce.
Su ci gaba da kallo.
Ci gaba da kallo.
Kuma kana tare da su.
Muna tare da su 100%. Dan muna ta samun saƙonni daga ko ina, Gabon ne,
Nijar, kamar Chadi, London, Kamaru,
wallahi. wallahi, Senegal, duka ba inda ba ma samun.
Libya.
Har da wallahi ko ina. Har America duka muna samun sako wallahi.
Eh, akwai saƙonni ma na America, akwai saƙonni ma har London.
Yau, ƙwarai da gaske.
Akwai saƙonni fa a ƙasashen nan na waje, akwai saƙonni da ake turowa daban-daban.
Gaskiya ne.
Na godiya da jinjina da ake a wannan shahararren shiri mai farin jini.
Ƙwarai kuwa.
Na Daɗin Kowa.
Na akwai wani bana manta, nan muke, ina zaune a America, suna kallo, sai suke gaya mana, sai ce, sai ya dariya ce na san shi, suka ce, "Daddy, dan Allah duk ranar da za mu je Najeriya ka kai mu." Aka yi sa'a ne kuma ranar da suka zo ina nan. Wallahi sai ga su, sai ku yaran suka to, sai na ɗauke su muka yi hotuna.
Allah sarki.
Gaba ɗaya ce, to gashi nan ga Malam Ayuba nan da kuke so ku gani.
Ku gani.
Saboda haka fatan muna alheri, muna fatan alkhairi ga dukkan masoyanmu na duniya. Kuma su ci gaba da kallon mu da kuma haƙuri da irin abubuwan da za su ji a kanmu.
Gaskiya.
Saƙona kenan.
To masha Allah, godiya muke da shigowa tashar DZ Hausa TV. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya mayar mana da bakon mu gida lami lafiya. To yanzu sai ka gaya masu kallon ka sunan naka.
Sunana Musa Garba. Ayuba Mai Gadi a cikin shirin Daɗin Kowa.
To mun gode.
Wasa Fara Girki.
Gaskiya ne, to sai an jima.
Na gode ne ma.
Oh, ga bako mu wacce kuke ta son ta daga ta dai ta dawo.
Gaskiya ne, haka ne.
To da farko dai sun san sunan dai, ba ma sai kin gaya musu sunan ba.
Haka ne.
Daga ji sun san wance ce. To wani albishir kika zo musu da su yau a tashar DZ Hausa TV?
Babban albishirin da na zo muku da shi, masu kallo, shine waƙata da kuke ta burin ku ganta, kuke ta so ku ji ta, kuke ta tambaya. To ga ta nan yanzu Allah ya kawo lokaci za ku ganta. Don haka ga waƙa nan ta zo. Ina so ku tsaya ku buɗe idon ku sosai ku sha kallo. Kuma idan kuna so a yi muku, za a iya yi muku. Ga waƙa nan.
Na status Instagram.
Gaskiya dai kam.
Ga ma a garin
Haɗeja.
Gidan rediyon Sawaba. A sai ka riƙe sunan.
Musa, ina su Aliya, ya na ga gidan a rufe?
Au, kai kana nufin kana angon baka sani ba, ai sun kwashe kayansu sun tashi.
Kana nufin sun kwashe kayan su, ba kowa a cikin gidan kenan?
Ba kowa a ciki saboda ba sa iya biyan kuɗin shekara 7.
To.
Ban gane me kake nufi ba.
Sun tashi, ba ga gidan a kulle ba.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wajina.
Ba za a samu.